Aikin haji na so a yau ba gardama, ku yi tambaya tun daga kunan ga maluma za su taimaka muku ayyukan haji gaskiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha ta mu ta Afirka TV 3, muna sake muku marhabin a cikin wannan shiri namu wanda yake bayani akan ayyukan haji da wasu kurakurai da ake samun wasu daga cikin mahajjata suke aikatawa. Bayan haka muna tare da malaminmu na yau da kullum mai mun bayani a cikin wannan shiri, Malam Adam Saleh Shekarau. Malam, barka da zuwa, ko in ce barka da sallah.
Barka da zuwa. Barka da sallah malam.
Barka.
Da fatan Allah ya karɓa.
Malam, muna bayani wacce halka da ta wuce a wajen mun kawo Muzdalifa, an yi jifa, an yi sallah ranar sallah dai. Yana ga daga nan za mu ci gaba bi iznillahi ta'ala.
طيب.
Sai wal tatafaddal bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرع لعباده حج بيته الحرام وجعله من مباني الدين العظام وشريعة متحتمة على الأمة تقيمها كل عام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير من حج واعتمر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد. Malam Hamza, muna muku godiya da kuma sake haɗuwa da muka yi kuma a cikin wannan shiri. Kamar da muke mika godiya mu ga Allah subhanahu wataala da kuma da yake haɗa mu cikin wannan shiri na tunatar da 'yan uwa wanda suke mahajjata dangane da abubuwan da suka shahi kaɗan daga cikin ayyukan hajji da wasu kurakuran da wasu mahajjatanmu suke faɗa daga ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya wannan abubuwan da muke faɗa da kuma wanda suke sauraron mu ya sa mu zamanto daga wanda za su yi aiki da abubuwan da muke ji ana gaya mana. Mun yi bayani cikin darussan da suka gabata akan cewa Alhaji ko hajiya ranar 10 ayyukan da ya kamata Alhaji ya yi shine jiha da kuma yin aski da yanka. Inda son samu ne ya samu dama zai iya je ya yi tawafi a wannan rana na sallah kenan, ya yi Safa da Marwa sannan kuma ya dawo. To yanzu bayan wannan sallah ayyukan da ake yi kenan. To yanzu abin da ya yi saura shine wasu kwanukan da ake kiransu ayyamu tashrik. Su ne kwanukan da za a zamna a garin Mina, ko in ce a unguwar Mina. Tunda idan mun ce shi Mina yana cikin Makka ne, kenan wani unguwa ne daga cikin abin ga ake kiran Mina. To kenan Alhaji bayan ka je ka yi tawafi a ranar sallah, ka dawo daga Makka ka zo Mina, to yanzu kai za ka zauna a Mina sai ka yi kwana 3. Shine kwanan 11 da kwanan 12 da kwanan 13.
12 da 13.
Sannan kuma idan Alhaji yana son ya zauna kawai kwana na 11 da 12, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya rangunta mana akan cewa man ta'ajjala fi yawmin fala ithma alayhi.
Wa man ta'akhkhara.
Saboda haka duk wanda ya zamanto ya dawo daga zaman Mina, to kana iya kai kwana na 11, kwana na 12, na 12 sai zamanto ka bar Mina ka koma garin Makka, ko daga nan ma kawai ka yi tawafin ka na ban kwana ka tafi garin ku.
Ranar 12 yana da lokaci ai ko?
Ranar 12 lokacin da yake da shi za mu yi bayani, shine zamanto kahin ka bar garin Mina ka tabbata cewa rana ba ta faɗi ba. Domin da rana za ta faɗi a wannan ranar, to dole za ka zamna ka ida su kwana na 13.
Kana Mina. In dai rana ta faɗan mutum a Mina,
In dai rana ta faɗi kana Mina, ba abin da babu wani uzuri, babu wani larura da ya sanya ka zauna har lokacin da rana ya faɗi, to lokacin dole za ka zamna sai kwana na 13 sannan ka tafi.
har rana ta faɗi ka koma Makka.
To shi kwana na 13 ko da rana ya faɗi, dama wannan da ka yi jifa babu wani kwana na 14. Daga ran nan ma daga wurin jifan za ka iya tafi, ko da rana ya faɗi ne bai faɗi ba lokacin da za ka kama hanya ka to garin Makka, tunda babu wani kwanakin da ake na karuwa akan wannan.
Daga wajen jifa ma kana ka sai kai gaba.
Fiye da wannan kwana 13 kenan. Saboda haka Alhaji, kenan kwanukan Mina an shar'anta maka yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, ka yawaita zikirin Allah. Kenan yanzu babu talbiya, talbiyan daga ran sallan nan da wurin jifa, daga lokacin jifa ka gama talbiya. To yanzu me ya kamata ka yawaita yi? Shine ambaton Allah. Ka yanka ambaton Allah, kana yawaita zikiri, duk wani irin nau'uka na ambaton Allah na zikiri wa'anda suka tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To wa'annan ne ya halitta ka yi ta yin su, ba wai ka yi ta ɗauko su zikirin da ya zama to kamar yadda muka gabata a cikin shirin da ya gabata, cikin shirukan su gabata. Bai halitta ka zama to kana wani ambato na zikiri ko sauransu, sai dai ka tabbata cewa wannan ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tsoron fada cikin abin da ya zamanto ba a shar'anta ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka bai halitta Alhaji ya zamanto yana wani ibada, kai ba zikiri ba, duk wata irin ibada, duk wani irin nau'i na ibada, sawa'un cikin hajji ne ba cikin hajji ne, duk wani nau'in ibada da za ka yi dan neman kusanta zuwa ga Ubangijinka subhanahu wa ta'ala, to ka tabbata cewa lalle wannan abin ya tabbata, ya Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa sun shar'anta shi.
Gaba. Sun shar'anta shi.
Shine muka yi bayani ko da yaushe muna nanata, duk ibadan da za ka yi ka tabbata cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Allah ya umarni da shi.
Okay.
Saboda aikata ibada ba tare da tabbata cewa manzon Allah ko Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi ba, to zai sa ka fada cikin abin da ya zamanto saɓani haka, ka zai iya sa ka fada ma cikin shirka. Saboda akwai wasu nau'uka da wasu ibada da wasu ke ɗauka cewa ai ibada ce, ba san cewa ma saba ma Allah ne, tunda ana shige iyaka daga ciki. Saboda haka ya kamata Alhaji duk wani abin da zaka yi ka tabbata cewa lalle haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah suka yi umarni ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kenan Alhaji bayan ka dawo daga Makka ka zo Mina, wa'annan kwanukan da zaka yi Mina, to an shar'anta maka yawaita ambaton Allah. To yanzu wani irin ayyuka ne a gabanka? To ayyukan da a gabanka shine jiha daga ran 11. Jihar da za ka yi kuma ya saba ma jihon da kai ranar sallah. Ina nihin da ya saba ran sallah, ai ina ga wurin shaidan ɗaya ne kai jiha.
Wuri ne aka ji.
Na harkon ba kai jihon shi ba, na biyun shi ma ba kai jihon shi ba. Kenan yanzu ran 10 sai na ukun ne kai jiha ran sallah kenan.
Na ƙarshe.
To ran 11 ran goben sallah, to wa'annan guda ukun duka zaka jefe su. Wa'annan guda ukun duka zaka jefe su. Kenan zaka zo ga na harko ka jehe shi so bakwai.
Bakwai.
Ka zamanto idan ka jefe shi kuma yadda muka yi bayani, ka tabbata cewa wannan jihar da kai ya haɗa cikin wannan ramin. Sannan ka tabbata cewa dutsen da za ka yi jifa da shi dutse ne madaidaici, ba babban dutse ba wanda ya zamanto mai girma sosai, madaidaici wanda duk girman shi ba zai shige, wanda zai ko ba ma wani ba zai ji ciwo.
Wanda wani zai ji ciwo in ka jefa.
Ya zamanto ka tabbata sunna shine ka zamanto ka yi da dutse madaidaici, ko da ka tabbata ba za ka ji ma wani, amma shine su bin sunna da yin koyi da sunna shine abu mai daidai.
Madaidaici, ɗan ƙarami.
Saboda ka tabbata cewa lalle ka ɗauki dutse wanda ya zamanto madaidaici wanda za ka jifa da shi, da sauransu, ko kwatamkacin yatsa hannu ko karamcin haka da ya zamanto ƙaramin dutse ne wanda za ka jifa da shi.
Suna daidaita kamar daidai kashin awaki kake ko mene ne.
Guda bakwai wurin harko kenan. Ko wani dutse idan za ka yi jifa ka yi kabbara tare da wannan dutsen, kana Allahu akbar na ɗaya, Allahu akbar na biyu, Allahu akbar na uku, har guda bakwai.
Kana jefa. Bakwai.
To idan ka yi wannan jifa na farko shine wurin babban shaidan, in ji malam Bahaushe kenan, shine ake cewa jamaratul abin ga me suna abin ga al-akbar al-kubra kenan.
Sai ka je. Al-kubra.
Idan ka yi wannan jifa guda bakwai, sai ka ɗan je gaba kaɗan, ka sanya shi hannun hagunka, sai ka kalli Makka, ka kalli Ka'aba, yani fuskantar jihan Makka, jihan Ka'aba, sai ka tsaya wannan wurin ka yi addu'a, domin wuri ne wanda ana karɓan addu'a.
Ko wusta. Allahu akbar.
Kenan daga cikin wuraren da ake karɓan addu'a bayan ibadun da ka yi can Arafa da sauransu, to wannan wuri ma bayan ka gama jiha, to wuri ne da ana karɓan addu'a. Jihon shaidani na farko kenan, wurin jamaratul kubra kenan. Kenan da ka yi jifa ka je gaba kaɗan, sai ka sanya shi hagun, ka kalli Makka, ka ɗaga hannaye, duk wata irin buƙatar da kake da ita ka ambace shi daban da wuri ne wanda ana ka mika ta wurin.
Ka miƙa ta nan wurin.
Da wani ya yi maka nasiha, malam kakka manta mu cikin addu'a, malam Hamza a samu cikin addu'a, ko malam kaza, shi in ma duk dai bayan Allah, sannan ka yi mu dukkan musulmai na duniya addu'a.
Shi ma ka ba da dosiyan shi na wurin.
To wannan wurare da ake karɓan addu'a. Yanzu Alhaji ka gama wannan jifa na farko, sai ka je kuma gaba, ka zo wurin tsakiya shaidan na biyu kenan, ji malam Bahaushe.
Allah sa mu dace. Bayan ka yi addu'a.
Bayan kayan addu'a sai ka zo wuri na biyun nan, shi ma yadda ka yi jifa can na farko da duwatsu guda bakwai, Madaidaita, ka tabbata cewa kuma sun fada cikin wannan ramin. To haka za ka zo wannan ma wuri na biyu ka yi wannan jifa sau bakwai. Ko wani dutse kana jifa kana kabbara tare da shi, guda ɗaya ɗaya kake yi, ba tare da cewa ka yi su gaba ɗaya kamar da muka tunatarwa akan cikin kurakuran da ake. Ba guda bakwai in duka za ka jifa gaba ɗaya ba, sannan kuma ka zamanto dutsen da za ka jefa madaidaici, sannan ka tabbata cewa ya shiga cikin wannan rama. Saboda haka bayan ka yi wannan jifa guda bakwai, shi ma sai ka ƙarasa gaba kaɗan, ka sanya shi ga hannun damanka, ka kalli garin Makka, shi ma ka fuskanci alƙibla. To shi ma wannan wurin an fi so ka yawaita addu'a, domin wuri ne da ake karɓar addu'a.
Ba addu'a. Allahu akbar.
Kenan bayan malam ka gama wannan addu'a wuri na biyu, sai wuri na nawa kenan? Na uku. To wuri na uku shi ma ka zo ka yi irin jifan da ka yi a wuri na farko da wuri na biyu. Kowane dutse ka tabbata cewa ya fada ciki, dutse guda bakwai shi ma so bakwai za ka tabbata sun fada ciki. To bayan ka yi wannan jifa guda bakwai, to wannan wuri na uku ba a shar'anta maka tsaka addu'a. Shi kenan malam ka sha kwana ka dawo masaukinka.
Kawai
Za ka ga wasu suna tsaya suna addu'a wannan wurin. To wannan daga cikin kurakurai ne wannan bai tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
za ka samu wasu ma ba sa yi ma daga nan na ɗaya da na biyu ɗin duka, sai sun je ƙarshe su ce ai shine wannan na ƙarshe, bari mu tsaya mu ba rashin sani.
To ka gani, to wannan kuskure ne. Mutum aiwa mutum zai ce a to na farko na biyu nan ba za mu yi, mu bari sai mun gama jifan nan sai mu zo can ƙarshe sai mu yi addu'a. Wannan duk yana daga cikin kurakurai. Saboda haka ya kamata Alhaji idan ka zo wannan wuri na farko kai addu'a.
Tsakankanin wa'annan guda biyun.
Aiwa, kai addu'a na farko, kai addu'a na biyu, na uku ba za ka tsaya kai addu'a ba. Tunda bai tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan cewa ya tsaya wurin yayi addu'a ko yayi koyi akan cewa ayi. Saboda haka wannan kuskure ne wanda wasu suke yi, sai ga sun zo wuri na uku nan sun tsaya sun yi addu'a. To Alhaji kenan bayan ka gama wannan jifa guda uku kenan, duwatsu guda uku wurin shaidan guda uku kenan, da dutse guda bakwai bakwai kenan. A wannan ranan kana da duwatsu guda bakwai bakwai sau uku, suna za su tashi 20 da nawa malam?
Bakwai bakwai. 21 ne ko?
Bakwai bakwai sau uku kenan sun tashi nawa kenan? Sun tashi wajen 21 ko? To kenan wannan duwatsun da za ka yi jifa da su kenan su ne za ka tanada, goban ma haka za ka yi.
21.
Kenan goban ma haka za ka yi. To da yin haka, to wannan rana ka gama aikin kwana na 11 kenan na ayyukan hajji. Kenan goban sallah da ka yi wannan inin ka gama aikin inin kenan. Sai ka dawo masaukinka ka zamna, ka yawaita ambaton Allah da zikirin Allah da yawaita ibadu. To wa'annan kwanuka guda ukun da za ka yi a wannan ɗayan sallah, biyun sallah, ukun sallah, to wa'annan kwanukan da za ka yi, me yake da suna, sallolin duka da za ka yi, za ka yi ƙasarunsu ne.
Duka wanda ya kamata a asarta ta a yi.
Dukka sallah ta azuhur da la'asar da isha'i duka za ka yi su raka guda biyu biyu, kowane a cikin lokacinsa. Kowane a cikin lokacinsa za ka yi raka guda biyu biyu. Kaga duk wannan sauƙi ne wanda addini ya ba su musulmai kenan wurin rangwamta musu.
Wurin har aikin hajji.
Saboda haka Alhaji da ka gama wannan jifa shikenan ka dawo. 12 sai ka zo ka yi irin jifar da kai a ranar 11 kenan.
11, 11,
Duwatsu nan da za ka ɗauka bakwai sau uku, ka zo ka yi jifa na farko sau bakwai, ka yi addu'a bayan jifa na farko, ka zo wuri na biyu ka yi jifa sau bakwai, ka yi addu'a bayan jifa na biyu, ka zo wuri na uku ka yi jifa sau bakwai, ka kara gewaya ka dawo ka koma masaukinka.
Yadda ka yi wancan.
Ko ya halitta daga wannan lokaci ya halitta ka je garin Makka, ka gama zaman Mina kenan. Ka gama zaman Mina, ka yi ta'ajili kenan.
Daga ƙara jiha, daga ƙara jiha nan.
Aiwa, jifa na 12 kenan. Kenan na 12 ya halitta da ka gama wannan jifa ka dawo garin Makka ka yi zaman ka.
Maka.
Amma ka tabbata cewa ka bar Mina kafin rana ta faɗi. Domin da rana za ta faɗi kana garin Mina, to dole za ka zamna sai ga goban na 13 kenan ka idasa ba da wani uzuri.
Ba da wani uzuri ba kuma?
Shine za mu yi bayani akan shi daga cikin kurakurai. Kenan daga yin haka Alhaji ka gama shi kenan sai ka dawo masaukinka. In ma ka dawo masaukinka don ka idasa ayyukan 13 ga goban, ko ka koma masaukinka a garin Makka domin cewa ka ƙare aikin hajji.
A Makka shi kenan.
To Alhaji da ka yi wa'annan, to dukkan wani nau'uka na ayyukan hajji gabaki ɗaya ka kare su.
Ka gama su.
Daga wannan rana in ka so za ka hau jirgi ka dawo Najeriya ko Nijar ko Ghana ko Togo ko inda kake.
Duk inda ka hito, daga inda ka hito.
Daga wannan rana za ka dama ka dawo inda kake. Daga wannan rana. Abu guda ne muka saura za mu zo mu bayani, shine tawafin bankwana.
Na wada kenan.
Tawafin bankwana. To shi za mu zo mu yi bayani shi. Amma kafin haka muna so mu yi bayani dangane da wasu daga cikin kurakuran da ake yi a cikin kwanukan Mina. Kwanukan ga da ake yi Mina, za ka samu mafi yawancin alhazai ko wasu daga cikinsu Suna wasu kurakuran da za su zamanto idan ba su yi aniya wannan kurakuran za su tauye musu ladansu na wannan aikin da suka yi, ko ma ya sanya su ma kwasan wasu zunubai. Kuskure na farko shine za ga wasu alhazai suna zuwa jiha a rana na 11 da rana na 12 da rana na 13 idan ya zauna ya idasa kafin zawali, kafin rana ta karkata, bi ma'ana kafin lokacin sallar azhar.
Ta gushe. Rana ta gushe.
Kenan ran 11 malam da ran 12 da 13 bai halitta ka je ka yi jifa sai lokacin da rana za ta karkacewa daga tsakiya, lokacin da lokacin sallar azhar zai fara shiga, to lokacin da ya halitta ka je ka yi jifa. Kenan wanda za su tashi jifa na 11 kenan, domin shi jiha na sallah dama mun bayani shi da lokacin safiya ta waye kai sallah asuba haske ya fara zuwa, ya halitta ka je ka yi ta jifa wannan lokacin.
Wannan jihuwa na 11 kenan. Zuwa 12, 13. Wannan na 11 ne ke da.
Kenan na 11 ne zaka bari sai rana ta karkace. Kenan ba wai lokacin da rana zai fito, wasu sun ɗauka cewa da rana ya fito shi kenan zaka je ka yi sallah, bal inna ma karkatar rana, rana yana karkacewa lokacin ya halitta ka je ka yi jifa.
Kai jifa.
Kenan bai halitta ka je da safe ka ce za ka yi jifa, saboda kaga wannan duka yana daga cikin kurakurai, yana daga cikin kurakuran da wasu mutane suke yi. Daga ciki wani yake ba mu labari, shi wani Alhaji shi lokacin da ya je ya yi jifa, lokacin jifa ya yi, shi sai ya tashi tun wajen ƙasan zai yi jifan goban kamar 11, kawai sai ya je kusan asuba wajen kusan ƙarfe 4 ya je yi jifa.
Ba ma
Ba ran sallah ba, ana maganar ran 11 da ya je jifa ya dawo kawai sai ka ce ai shi yau ya je babu kowa.
Eh, shi ya gama ba ma ko.
Ya ga kawai yake shi cikin kwanciyar hankali ne wannan jifa. Babu wani abin jifa.
Wannan jifa ta 11 ce wadda ya kamata sai rana ta gushe.
To kaga aiwa, to kaga wannan shi sai suka ce mishi aba Alhaji kai yaushe kai je? Yace da dare ya je jifan. Sai aka ce aba Alhaji ai lokacin da kai jifan nan na goban ba ana magana ranar, domin yau ran 11 da za ka yi latti baka samu dama har ka yi jifa har da dare, to wannan babu laifi. Amma shi matsalan na goban ya je yi a yau a dare, kamar yau muna 11 ko sai je na 12 yau da dare. To kaga shi ba ma zancen wani rana ta karkata, ya ma yi shi a ba ranar ba da ya kamata a yi ba.
Shi yana ga kawai ya wannan kawai ya je yawon shi ya dawo kurum gobe sai ya ida.
To kaga wannan duka cikin kurakuran da to kaga wannan yana da cikin kurakuran da mahajjatanmu suke fada ciki. Ya kamata kuma ya zama to mu lura da irin wannan abubuwa. Sannan daga cikin kurakuran da ake yi wanda za ka gani wasu daga cikin alhajanmu suke wurin jifan nan, kamar yadda muka yi bayani ci baya, yawaita cunkoso. Za ga wani ko ya faɗi hakan ga sai gani ba mu nuna kula, tunda ana samun wasu daga cikin kunna cewa ai in kaga wani ya faɗi a wurin kaka tsaya taimaka mai.
Saboda kai ma kaka faɗi kuwa.
To kaga wannan kuma saɓani addinin musulunci ne, saboda shi musulmi dan uwa musulmi ne. Za ga wani dattijo ya ɗan yi tuntuɓe ya faɗi, in dai akwai ikon taimaka mishi ka taimaka mai, ka ɗauke shi daga wannan faɗuwan da ya yi ka tsayar da shi ko ka laɓe shi gehe.
Inda za ka iya yadda za ka yi ka taimaka mai, ka taimaka mai.
Amma ana ce a kar ka tsaya, sai ga wani babu cunkoso babu komi yana ƙoƙarin tura mutane, sannan yana da hanyar taimakawa ba zai yi ba.
Yana iya, yana da hanya, yana iya.
Saboda haka wannan kuskure ya kamata musulmi ya zama to dan uwan musulmi ne ko da yaushe, ya zama to yana taimaka ma shi dan uwan shi musulmi duk irin halin da yake a ciki don samun ladan haka.
Zai ba wannan bai.
Saboda haka daga cikin kurakuran da ake mana shine saba ma jerantawa wurin jiha. Kamar ya ai mun ce idan an zo za ka yi jifan shaidan na farko ko sai ka zo ga na biyu, sai ka zo ga na uku.
Na biyu ga na uku.
To wasu daga cikin alhazai kuskure ba tare da sani ba za ga za su fara jifan na ukun can sai su hauro.
Eh, kamar na ƙarshen shi suke fara da shi su dawo ga na farko.
Na ƙarshen suke fara da shi sai su zo ga na biyun, sai su zo ga na farkon. To kaga wannan duka ya zamanto shi ya saba ma yanayin jifa ga baki ɗaya kenan.
Wannan babban wasu.
Akan ce alhamdulillah yanzu za ka samu gwamnatin Saudiya, za ka samu cewa sun sanya sozawa wanda duk wanda ya zamanto tahiya kawai ake ba a dawowa.
In dai jiwa za ka dole ta wannan wurin za ka fara.
In dai jiha za ka yi kawai ta wannan wurin za ka biya. Da ne da ba a yi wanga tsari ba na yanzu, za ga cewa ko ta ina mutane na shigowa don su yi jiha, wani ya hito ta dama, wani ya hito ta gaba.
Suna shigowa, amma dole yanzu in dai jifa ce dole ta wannan hanyar za ka biyo.
To ka gani, to amma yanzu sun yi tsarin da duk inda ka bi dole hanyar nan na shiga, harkon hanyar nan ta abin ga duk za ga kowa ta wannan wurin za su hauro.
Ta inda za a fara jifa.
Sannan kuma da za ka yi jiha ka nuna ce musu a kana son ka dawo ta haka, za su ce maka wannan babu.
Ba za ka yi sai dai ka sauka daga can ta.
To dan shi ne za ka ce na alhamdulillah yanzu an samu sauƙi sosai wurin raunin da ake samu da shekarun da suka gabata har ana rasa rai a wuraren jifa. Ba inda Alhaji ya fi tsoro da shekarun da suka gabata kamar wurin jifan shaidan, domin can wurin da ake ce ana haɗuwa, ana jimuwa, ana rasuwa da sauransu, ana kakkarewa a wurin.
Gaskiya a wannan lokacin ana jifa, ana mutuwa, ana rasuwa.
To amma alhamdulillah yanzu wannan duka sauƙi ya zo. Wallahi za ka je ka yi jifa, to ka gani ba, za ka je ka yi jifa haka dawo babu wani ma wanda ya zama to ya taɓi ya shahe ka.
Ana ci gaba, ana samun.
To saboda haka yana daga cikin kurakurai ya zamanto Alhaji ya zamanto ya ce zai fara jiha daga can, me yake da suna, na ƙarshe zai hauro ya zo na sama. To saboda haka wannan kuskure ne wanda ya kamata alhazanmu ya zamanto su kula da shi. Daga cikin kurakuran da ake, kamar yadda muka yi bayani, shine wasu yadda kuka yi bayani da su kuma kai tunatarwa akan cewa wasu suna barin addu'a kwata-kwata. Kaga mutum ya zo wurin jifa na farko ba zai yi addu'a ba, na biyu ba zai addu'a ba.
Ba zai addu'a ba.
Shi ba ma ya ce wai zai bar addu'a sai na ukun ba ne, akan cewa wurin na uku bai halitta addu'a, shi addu'a ma bai, shi kawai manufarsa yayi jifa ya gama ya koma gida.
Duk gaba ɗaya ma ba zai addu'a.
To ya kamata musulmi duk inda kake wa'anga ibadodin akan cewa kana kamar wasu abubuwa ne da ba su da ma'ana, kawai mutum ka doki dutse ka je kan wani rami ka tsaya kan Allahu akbar ka jifa ka ba da bai, kana ga kamar bai da ma'ana. Ya kamata ka san cewa duk wa'annan abubuwan da kake ibada ne. Ka yi istishari, ka sanya cikin zuciyarka wanga abin da kake ibada ne don yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don yin koyi da annabinka, domin ya yi umarni da haka kuma ya yi ce a yi koyi da shi akan haka.
Sunna. Akwai lada ciki. Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan kar ka tsaya dibin abun kamar wasu kaya ne na al'ada. Wani ma an kaga ya zo jiha ma kai yana cikin hira ne, kai wani kuna kaza, yana jiha yana kaza, yana kamar da kai istishari akan abin kamar ibada ne, ka sanya a zuciyanka ibada ne fa kenan kana yi.
Yeah. Kamar ka shiga masallaci za ka yi sallah.
Aiwa, kamar kana masallaci ne kana sallah, kana cikin ibada. Ba wai zan ce zaman to ka mai da abu ba a ce bai halitta kai magana ba, ya halitta kai magana, amma ya zaman to ka sanya a zuciyanka ba wai kaya ne kake na al'ada ba, ibada ne da kake wanda Allah subhanahu wataala zai baka lada akan haka, wanda kuma koyi ne da kake da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yayi umarni da haka kuma yayi umarni ayi koyi da shi da yake khudhu anni manasikakum.
Sallallahu alaihi wasallam. Manasikakum.
Saboda haka Alhaji ya kamata ya lura da wannan. Daga cikin kurakuran da ake, musamman ma kwanukan Mina da muka yi bayani akan cewa jiha, za ga wani da ƙarhin shi da komai mala, za ga ya sanya wani ya ce wane ya yi mini jiha, gashi da ƙarhi babu wani uzuri gare ko musamman ma wannan za ka same su cikin mata, domin wasu mata sun ji aiwa za ka ji tun wasu mata sun ji an ce ai an rangwamta ma mata kwana Muzdalifa, za su iya tashi rabin daren su je su yi jifa.
Su ma suna iya, amma sai ka ga.
Ai ba a ce an rangwamta musu kwanan Muzdalifa za su tashi su ba wasu a je a yi musu jifa, jifan sai sun yi. To wasu sai su ɗauka cewa tun da ai dama an rangwamta mata tashi ranar Muzdalifa ba za su yi kwana ba, to ai haka ma ranar kwanukan Minan nan kawai sai ki ga hajiyoyi da sauransu da sauran alhazai sai ga a tara duwatsu a ce wani amshi gana in ka je ka jefa min. Aya aka yi ya baki ya zuwa, wallahi na dan gaji, to ki bari sai kin huta,
Ya ku a zo ana tambaye su kun yi jifa, a na ba wance ta mini.
na ba wani. Ko kaga kana can sai ga an kira wanki, dan Allah kake manta ki min jifa, wani kar ka manta kai min jifa. Ko ga wasu matsalar da ke da kwai, wasu ma su ke sa wasu daga cikin mahaljida da ba su san hukuncin haka suna ɗauka cewa ya halitta.
Ya halal.
Za ga mutum ya zo ya shiga cikin tanti inda mata suke cikin ruha, ya ce to akwai wadda ba ta iya zuwa a yi mata jifa, tana yiwa haka ne ba matsala, akwai wata tarawa tana da rauni, wata tsohuwa ce, amma su saura abin da suke fahimta in dai ban da damar zuwa yanzu, sai wata ke kai gaskiya ni ban iya zuwa yanzu, na gaji, ina so na huta, ina so na ci abinci, saboda haka wani in ka je ka je min.
Eh, wadda ba ta iya zuwa, wadda mai larura, kasala dai kawai.
To wannan bai halitta ba. Ya kamata ya zama to ka je ka yi ma jiha dan kanka, sai ya zama to kana da uzuri babba wanda ya zama to ya halitta maka wani rauni ko da sauransu ko wani larura, to wannan shi zai sa kawai ka zamna ba za ka je ka yi jifa ba.
Dole mutum ya je ya jifa ma kanshi.
Daga cikin kurakuran da ake, wasu suna rabkanuwa wurin kwana a Mina. Kwana a Mina kuma idan ban kwanta wasu malama suka nuna cewa wannan wajibi ne daga cikin wajibi, wasu ma suna ɗauka cewa fiye da haka ma. Saboda haka idan baka aiwa za ga wani misali idan ran inin Mina ko daren Mina duk zai je can Makka, yana can yana sharholiya, ko yana can masaukin su hotel na Makka, can zai je ya kwanta, sai lokacin kusan asuba yayi sai ga kamo hanya ya zo Mina.
Ko ma suke maka su yi.
Ko da ya zo Mina ma an yi sallar asuba,
Shi wannan ini na abun nan
an yi sallah wannan daren da ya kamata, domin shi Mina abin da ake ba wai ka ini a Mina ba, baccin da za ka yi, kwanan da za ka yi a Mina shine an ka sunnanta ma.
ka zauna dare
Za ka iya je wasu harkoki naka Makka idan kana da su ka dawo, amma bacci dai a Mina za ka zamanto ka kwanta a Mina.
ka dawo ka kwana.
Ko shine wasu malama suka ce ba dole sai ka kwanta, idan ya zamanto dare yana awa 10 ne, ya zamanto mafi yawancin daren ka yi shi a Mina, shine da za a yi awa 10, 7, 8, ya zamanto ka yi a Mina.
Kamar awa 7, awa 8 ka yi su
To matsalar da ke doko daga cikin wasu kurakuran da wasu suke haɗa, za ga sun je garin Makka ko wani wuri sun je sun zamana, dukkan mafi yawancin daren suna yin shi a garin Makka ne. Sai lokacin sallah asuba sai ga sun kamo hanya sun zo Mina su yi.
kusan sallah asuba ko sun dawo Mina.
To wannan yana daga cikin kurakuran da alhazai suke. Daga cikin kurakuran da ake, wasu kuma suna garin Mina, inda ma kuskuren da suke yi sai ga sun je sun buga runhuna, ko zamanto sun je sun zamna mafi yawancin dare a inda ba Mina ba, a inda baya daga cikin iyakan Mina.
Eh, An yi musu iyaka.
Tunda mun ce ai Wani za ga cewa yana kusa da alhazai, tunda matsalar da ke da kwai za ga allunan nan da ake sa da za a ce nan shine harkon Mina. Ba wai zamna bayan wannan allo dan kana ga 'yan uwanka da suke gaban allon da ke cikin Mina shi zai nuna cewa ka zamna a Mina ba. Kenan dole ka tabbata cewa lalle wannan daren ka yi shi a cikin hilin Mina, cikin iyakoki daga cikin iyakokin Mina kenan.
Na Mina.
Kenan cewa mutum ya zo ya zamna ba tare da ya tabbata cewa shin yana cikin garin Mina ne, bi ma'ana hilin Mina ko ba Mina, wannan kuskure ne. Akan cewa za ka samu wasu alhazai wa'anda za ga masaukin da aka ba su wajen Mina yake. To zai ce to ainihin masaukin da aka bani wajen Mina yake.
Kamar kusa kusa ga Mina yake, ba cikin Mina ba, Baya da nisa da Mina, sai su ce ai duk ɗaya ne.
Aiwa, wajen Mina yake. Saboda yanzu alhazai, ka san duk wuraren na Malam Hamza, wurare ne ba wani hilaye ne masu girma ba. Garin Makka da kanta gari ne matsatsen gari, tunda duk garin Makka duwatsu sun fi yawa a wajen da sauransu sun gewaye shi.
Sun gewayen shi a cikin kamar cikin wani rami yake haka.
To kaga, to saboda haka waɗannan wuraren duka za ka samu wurare ne ba wasu wurare ne masu girma sosai ba, ba wai wani hilaye ne. Saka duk da haka to kuma samun alhazai yanzu shekarun ga na ƙarshe za ga an zo da yawa, miliyoyi an ka zo. To da wuya a ce wannan hilin na Mina duk ya kwashi mutane.
Haka.
To idan Allah ya kaddara cewa ku inda aka sabke kunnan ba cikin garin Mina ba ne, ma'ana ba cikin hilin Mina yake ba, to me hukuncin ku? To wasu malama suna bayani cewa ya kamata in haka ne to ya zamanto ku taso, ya zamanto ku bar wannan wurin ku shiga cikin Mina, ko da ku je ku zamna ne, ko ya zamanto dai mafi yawancin daren ya yi muku cikin Mina, da kun dan zamna awa 5 awa 7 in nan kuna cikin wannan hili na Mina, shikenan sai ku dawo wurin masaukin naku ku zamna. Kenan an san dai mafi yawancin daren kayi shi cikin hilin Mina ne.
Ka yi shi a Mina.
To shine. Amma mutum babu uzuri, babu wani larura, babu komai, kaga mutum ya tashi ya ce shi ya tahi Mina kuma ya bai tabbata ce ya zamna cikin Mina, wannan yana daga cikin kurakuran da alhazan namu suke yi.
Malam, ina ga lokacin nan ya yi halinsa kuma yadda.
To shikenan ba matsala. Kenan idan Allah ya sa mun dawo Malam Hamza, za mu yi iya ƙoƙari mu bayani akan wasu abubuwan da suka shafi kurakuran da ake yi a Mina, musamman ma cikin kwanukan nan 11 da 12 da 13. Sannan kuma za mu yi bayani akan kusan yadda kuma ake tawafin bankwana, inda saura in Allah ya da muna so mun hiso mu yi bayani kuma akan abin da ya shafi ziyartar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na ban kwana saboda sallallahu alaihi wasallam.
Tunda mafi yawanci alhazanmu idan sun zo da wuya ka samu wanda zai zo bai je wurin ba. To za mu yi magana akan wasu ladubba na ziyara da wasu kuma kurakuran da ake akan wa'annan. Amma wannan in Allah ya so cikin darussan mu na gaba in Allah ya so ya reza insha Allah.
Zan na gaba zan. To malam, muna ƙara gode maka da tunatarwa da kake yi ma mu cikin wannan shiri na malam.
Allah ya karɓa mana.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin da mu gaba.
'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, za mu sake dasa aya nan sai Allah ya sake sada mu da ku da alheri cikin shiri na gaba. Haza wassalam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ba ‘yan uwa da sauke farali, labbaika aikin hajji sai mi godiya. Farko ƙudurtar ni ya ce harama gun Alhaji ko hajjiya ai an zama aikin haji na so a yau ba gardama. Ku yi tambaya tun daga kunan ga maluma za su taimaka muku ayyukan haji gaskiya.